Wuri da kuma shi wannan matashi Alaramma Malam Yusuf Kabir Kambarawa da ya zama shine na'ibi, muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Su kuma su Malam Kabir da ya zama su ne dattawan masallaci baki ɗaya, da duk wanda yake ba da shawara ko wata gudunmuwa ta dukiya ko ta magana ko ta ilimi, muna fata duka Allah ya mana sakayya albarkacin Alkur'ani. Kuma muna neman haɗin kai ga dukkan al'ummar da ke wannan wuri. Duk wanda ya ga wata shawara da zai bada, kar ya ce ai in ya faɗi ba za a yadda ba. Ita shawara ba umarni ba ne. Kakka ɗauka in ka bada shawara kala 10 ka ce kai duka 10n nan sai an ɗauka. In ba haka ba ka yi hushi ka ce kai baka ƙara bada shawara, ai ba a yadda da shawararka. In kai haka ka maida ta umarni. Ita shawara da take za ka iya kawo shawara 10, duka 10n nan ai shawara a gaga bai dace a ɗauke ta ba, kuma sai ka ƙara haƙuri, wata rana ka ƙara ba da shawara. Ta yi shawara wata rana ka ba da 10 sai a ɗauki biyar a biyar. Ta yi wata rana kuma a ɗauki shawara duka. Saboda haka ita shawara inan ta sha bamban da umarni. Wanda ya zama umarni ne ya bada, to yana nufin duka duk abin da ya faɗa sai an yi kenan. Saboda haka yan uwa, duk wanda yake gefen wannan wuri ya ga wani abu da ya dace ya bada shawara, yana iya ya bada shawara. Addinin Musulunci ba mutum ɗaya bane ke ɗauke da shi, al'umma ne suke ɗauke da shi. Wani shawara ta magana Allah ya hore mashi, wani ta dukiya, wani kuma ilimi. Sannan kuma babu wanda yake dawama daga cikin wannan. Zai yi dukkan al'ummar da suke ba da shawara daidai wasu shekaru waɗannan al'ummar sun wuce, wasu ne Allah ya kawo. Kenan kowa ya ga abin da zai ba da gudunmuwa ya yi ƙoƙari ya bada. Muna fata Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mika godiyarmu ga Sarki Allahu da ya ba mu ikon aikata wannan aiki na alkhairi da muka sa gaba, wanda ba mu taɓa zaton za a yi haka ba cikin kwanan nan. Mun sani yau da kullum za a yi, amma shekaru-shekaru ma ba mu kama ranmu ba, Allah ne ya ƙaddara. To muna godiya ga Sarki Allahu da jagororinmu, malamanmu waɗanda suka yi gaba. Muna addu'a Allah ya ƙara masu rahama, Allah ya ƙara masu rahama. Zuri'ar da suka bari, mata da 'ya'ya, Allah ka tsare masu mutuncinsu har abada. Sauran malamanmu da ke raye, irin su liman namu wanda ya mamu sallah yanzu, liman Alhaji Malam Abubakar, wanda yake a yanzu ɓangaren Ƙur'ani duk jihar Katsina shine babban limaminmu. Muna ƙara mika godiyanmu wurin Sarki Allahu, kuma muna bara wurin Allah, Allah ya ƙara mashi lahiya. Dukkan abin da zai sabke nauyin da Allah ya ɗora mashi, Allah ka bashi wannan ikon. Da sauran waɗanda ke taimaka masu irin su Alhaji Malam Musa na gangaren Abbatuwa da sauransu, Allah ka ƙara masu imani da lahiya da wadata. Sannan da sauran jagorori waɗanda suke sun gaji mahaifansu, jagororinmu na yanzu kenan, Allah ya taya su riko, mu ma Allah ya taya mu riko. Da 'yan kwamitin na babban makaranta wanda suka sa hannu aka ci gaba da wannan aiki. Farko suka ka shawarar ya dace a yi masallaci garin nan, ba dan rabuwar kai ba, ba dan rabuwar kai ba, dan a tabbatar da yadda su aka yi. Duk wani gyaran da kaga an yi nan, 'yan kwamitin na babban makaranta sabuwar unguwar Ƙofar Ƙaura, ma'ana makarantar marigayi Alhaji Malam Ya'u, wannan 'yan kwamitin da jagorori sai suka yi dukkan abin da kasan an yi na 'yan gyare-gyare nan. Waɗannan matasa da suka rungumi addinin Musulunci da ƙarfi, Allah ka hana su gajiya, Allah ka hana su gajiya. Mu ma da suka ɗora mana, Allah ka hana mu gajiya. To ga manya-manyan malamanmu da Allah ya kawo wannan wuri, irin su Alhaji Malam Abubakar, sannan Malam Muhammadu Aminu Zakariya, shi ya wakilci malam, shi aka baro ya yi sallah can. Allah ya sa su ma sun gama lahiya yadda muka gama nan lahiya. Ga su Malam Muktar Zakariya da sauran kaɗan daga cikin 'yan kwamitin da na gani.
Irin su Alhaji Malam Muhammadu Nura Mai Katako yana cikin 'yan kwamitin, muna masu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ran nan na gaya masu cewa idan uwa ta yaya ɗa, to bata gama wahala da shi ba. A rungume mu, kada ku ga mun girme ku. Duk abin da kuka ga aikin nan sabo ne wurinmu, saboda ba mu ke yi ba. Mun san ana yi, amma ba mu ke yi ba, saboda haka sabo ne wurinmu. In an ga za mu waske, a taro mu da Allah. Sannan ga manya-manyan baƙin da suka baro garuruwansu, wasu jagorori ne a garuruwansu, ga irin su Alrahama Malam Shu'aibu Jibiya, wanda yake jagoran mu ne na Jibiya Local Government gaba ɗaya, ya baro masu wannan hidima ta sallar Juma'a. Ga Alhaji Malam Yahaya Masussuka. To na san sauran duk suna nan ciki, ba da yake ba waiwayawa nai ba. To ina godiya ga Sarki Allah, ina fatan Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, da wanda ya sa ilimi cikin aikin nan, da wanda ya sa ƙarfinsa, da wanda ya sa dabara. Allah ya sa wannan abu ya zama sallar ceto gare mu in kiyama ta tsaya. Daga ƙarshe akwai kalma ɗaya. ‘Yan uwa, masallaci baya da kaɗan. Girman shi ba shi ba ne komin girman masallaci, ko ya kai faɗin garin nan, raya masallacin shi ne aiki. Baya da kaɗan, kuma komin kaɗan ɗin shi in ya zamanta za a zo a kewaye shi a yi aiki, to kuma haka ake buƙata. Kuma muna sanar da 'yan uwa cewa wannan masallaci da aka gan shi kaman ƙarami, to duk gidan nan da ke gabanmu masallacin nan ne. Saboda haka da duk Allah ya ba da iko, in an so duk yadda ake son girman shi zai kai. Allah ya nuna mana wannan lokacin. Idan ba mu da rayuwa, Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gabanmu haka in ba mu ba ne. Wassalamu alaikum. Karamakallah.
Mai unguwa.
Assalamu alaikum. Jama'a, mune ma kowa murna, mune ma kowa fata alkhairi. Yanda duk kowa zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan taro da muka yi, Allah Ubangiji ya tara mu aljanna firdausi. Wannan aiki da aka jajirce, to an ba mu aiki ba mu sa ido ba. A'a, mu tsawata mu matasa da yara da mata a zaye. Wannan bayan Allah da suka jajirce tun suna tahiya naira 50 ta kai 100, ta kai naira 1000. Aka zo aka yi shawara, shawarar nan ta inganta, aka ce a buɗe masallacin nan, makarantar nan. Suka zo suka same mu, muka ce to Allah saka da alheri, Allah sa haka ya zama alheri gare mu. Ba raba kai ba ne, ƙara haɗa kai ne. Sannan jan hankalin da duk za mu ma matasa, a guji shaye-shaye. Sannan mu kuma 'ya'yanmu, wanda kaga ɗanka wanda yake hudda da shi baka aminta da shi ba, raba shi ta nasiha, ba bugu ba zagi, ka kira shi gida a nasiha. Wani daga tahiyar yawo sai zo don ya ɓata muku gari. To ire-iren waɗannan, a'a, kaka kama ɗanka da zagi ko an yi mai nasiha cikin gida hankali kwance. Sai ina fata da alheri, waɗanda suka zo duk lahiya, Allah mai da kowa gidansu lahiya. Assalamu alaikum.
Wa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙare ma Allah godiya da wannan gagaruman nasara da taimako daga Allah da ya ƙara bamu. Kuma alhamdulillahi, dukkan malamai sun tofa albarkacin bakinsu a wannan lokaci da muka haɗu a wannan masallaci, duka a munasaba ta murnar samuwarsa a matsayin masallacin Juma'a. Kuma dukkan nasiha da aka yi, abin da ake buƙata ga 'yan uwa su yi aiki da ita. Duk wanda Allah ya sa Allah ya aje shi a wannan yanki, yana da gudunmawarsa da zai iya ƙoƙari ya ba da don ganin masallacin ya ci gaba.
Lallai maganar da Malam Tasu'u ya yi a ƙarshe, duk ƙanƙantar masallaci ko girmansa ba shi ba ne abin duba, raya shi da ibada. Kuma duk wanda Allah ya aje kusa da masallaci yana mai ba da gaskiya da Allah, to an ɗora masa haƙƙi na ya yi tsaye ya ga ya ba da gudunmawa wurin ya ci gaba. Kuma wannan juma'a da aka samar a wannan anguwa ya nuna ci gaban da addinin Musulunci yake ƙara samu. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Dama duk abin da aka ce ya tsoro a nan, in so samu ne a ce abin ya bazu, to ya samu rassa wurare mabambanta. Wanda yanzu ba zai iya cire kuɗinsa ba ko kuma kuɗaɗen da zai biya ya je sabuwar anguwa sallah, to yanzu an neman mai sauƙi da kuɗinsa ma sai ya aje sai wani abu. Shikenan, da ya fito daga gidansa kawai sai ya zo ya sallah. Wannan shawara da aka yi ta buɗe masallaci a wannan yanki, muna ƙara ƙarfafa 'yan uwa da Allah ya ba wannan haƙƙin a duba waɗansu sassan ma na sauran garuruwa ko cikin wannan garin, in akwai wani yankin da za a ƙara, to muna fatan a ƙara ɗin cikin salama, ya fi daɗi. Muna fata Allah ya taimake mu. Lallai an ce wato a raba gona ko raba gida ba raba zumunci ba ne. Idan aka yi cikin salama, sai a ci gaba da gaisawa cikin natsuwa, ana jin daɗin juna. Muna fata wannan da aka ba jagoranci, su Malam Tasu'u da na'ibi da sauran waɗanda aka ba jagoranci, Allah ya taya su riko, Allah ya ba su ikon kai al'umma ga gaci. Wanda suka kawo wannan shawara tun farko har zuwa yanzu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu da muka zo, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتيكم من كل ما سألتم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن أعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا.
To Allah ya saka da alheri. Mun ji nasiha bakin maluma daban-daban, kuma sun faɗakar da mu, sun ankarar da mu, sun nuna mana abinda za mu bi ya zame mana alkhairi rayuwarmu da makomanmu. Allah ya masa sakamako da alkhairi. Mai annabi salati, Allah ya ƙara masa ni'ima gidan aljanna, Allah ya ƙara mana ƙamnarsa. Mu ƙara karanta ƙulhuwallahu kafa uku aka mahaifan da malamanmu wanda suka gaba, Allah musu kyakkyawan masauki, wanda ke ba Allah sa mu cika muna da imani da su. Allah haɗa mu Darus Salam, gidan aminci.